To ba, ashe mutanen rabon gado suka yi mana da kuɗaɗen ƙasa. A jiya ne kafar watsa labarai ta ORTN, ko mu ce RTN, ta bankaɗo wasu sirrika wanda tsohuwar gwamnati ta yi amfani da su domin yin babakere da kuma rubda ciki da dukiyar ƙasa, inda ta fitar da kimanin miliyar 300 na faran sefa aka kama da babakere da handama da tsohuwar gwamnatin ta yi, inda ta raba wannan kuɗaɗen tsakanin iyalai da 'yan uwa da kuma abokanan arziki na tsohon shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Ta fitar da sunayen mutanen daga ciki wanda aka kama da yin rubda ciki da yin handama da babakere, wanda aka yi amfani da sunansu domin fitar da kuɗaɗen, ko kuma mu ce wanda aka ba mu kuɗaɗen. An raba kuɗaɗen ne da sunan aiki, sai dai kuma ba a ga aikin ba. Inda aka bayyana kaɗan daga cikin wanda aka raba ma kuɗaɗen, irin su Ibrahim Salisu, an fitar da miliyan 295, da Abdallah Mansur miliyan 102, da Mulan Salim miliyan 12.5, Mohammed Mubrik miliyan 12.5, Ali Mabruk miliyan 8.4, da Saraf miliyan 7, da Yasin miliyan 5.5. Idan ba ku manta ba, a kwanakin da suka gabata ne tsohuwar gwamnatin ta ɗau alwashi da kuma cin da kuma lasar takobin kai gaci ga duk wasu wanda aka kama da yin babakere da handama da kuma wawasoso na dukiyar ƙasar, inda suka ce sun ɗauki alwashi za su maido ma da ƙasa dukiyarta ba tare da tsangwama ba ko kuma cin mutunci ba. Saboda haka suka kafa kwamiti ta musamman, wanda a yanzu haka tuni kwamitin ta fara samun nasarori na musamman a ayyukan nata, wanda a jiya ne aka fitar da wannan labarin. Lallai dai da alamun wannan sabuwar gwamnati ta CNSP ba sani ba sabo, amma ita nata ba faɗi ba ne ba irin yadda tsohuwar gwamnatin ta yi amfani da kalamai na ban tsoro da kuma sa ma 'yan ƙasa yaƙinin za a yi abin kirki, sai dai ba haka nan ne ba. Ita gwamnatin ba ta ambata cewa ba ita mulkin ta ba sani ba sabo ba ne ba. 'Yan ƙasa ne da kansu suke amfani da wannan sunan, su suka ƙirƙiro mata wannan sunan na ba sani ba sabo. Za ta yi aiki ne bisa gaskiya da riƙon amana ba tare da bana san wane ba ina adawa da wane ko kuma wane baya sona. Za ta yi amfani ne da abubuwa na gaskiya da kuma abubuwan da suka dace a kowane lokaci. Wannan fasarar labarin yana zuwa muku ne daga tashar mu ta YouTube Zandar TV Bentcat. Kar a manta da danna subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabuwar ɗauka. Mun gode da bibiya da gudunmawa da kuke bamu. Sai mun haɗe da ku a wani sabon shiri. Kar a mance da sharing da liking da kuma commentaire. Za ku iya bayyana ra'ayinku a cikin akwatin.